Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Haba uwar gida. A matsayina na mijinki, na dawo daga neman abinci kuma na yi miki sallama baki amsan ba, baki zo kin tarbe ni ba. Me ya faru? Anya ku kina neman albarka a cikin aurenki?
Dakata. Ai kai ma baka neman albarka aure. Inda kana neman abin da kai da ba za ka yi ba tun safe da ka fita ba karin safe ba na rana. Sannan ka da ka neman magana albarka aure? Kai kana neman albarka aure kenan, abin da kai ya kyauta?
A'a, to da ba sai ki ranta mun ba, tunda in kin ranta kin san ƙarshen wata sai na baki, kuma ina baki. Sanin kanki ne, ke ma kin sani.
Baka biya na ko sisi. Duk ranta makan da nake biya na kake yi? So nawa ina ranta maka kuɗi? Har kuɗin dashin mutane mun kusa cinye. Yanzu ban sanya za a yi ranar ɗauka ba.
To, sai ki auna ki ga rayuwa, maza mu abin tausayi ne. Duk mutumin da yake namiji mai iyali abin tausayi ne. Fita ike ya nema da ƙyar, ba ku san yaya ake. Da mace za ta fita ta ga yadda mijinta yake gwagwarmaya wajen nema, da ta tausaya mata. Wani direba ne, wani dako ike yi, wani bara, wani duk gashi nan iri abubuwa. Wani walda, wani ƙira. Kuma kina kallon yanzu ni koyarwa nake a makarantar nan. Albashi na ba isa ta ike ba, ga bashe bashe. Gashi ba alawansu nake samu ba. Ga kuɗin haya. Rayuwar da yawa. Kuma yanzu in kika auna ciki ne fa a tare da ke wata 3. Kuma sannan yanzu kin san na fara wahalarsa. Ban san ma ya zan yi ba, duk inda zan je yanzu bashi ake bi. Kowa bi na bashi. Haffa suna aka nema aka samu a unguwar nan. Duk inda na wuce sai ki ji ana ci da bashinka. Abin ya isha har dan kira wai ci da bashinka. Kuma ki duba ki ga da muna sama an da da mu ƙasa. Da ƙasan ma kuma falle ɗaya. Yanzu ana nan ana nan sai dai ki ji gobe an ce waje road. Kin ga mai gari yawa ya kenan. Yi mun wannan ɗan shigan ɗan kewaya saboda yanayi.
Akwai abubuwa da suke damuna da nake so mu tattauna. Ka lura da yadda ƙaramar hukumar ta zama ita ce koma baya, ko ita ce mafi komawa baya in ka dubi ƙananan hukumomin? Kai, duk ƙaramar hukumar da take jihar nan babu ƙaramar hukumar da ke komawa baya irin ta. Sakamakon rubabbu ko raunanan shugabanni da muka samu marasa kishi a baya. To wannan ya dame ni da kyau. Shi sa ce bari in kira ka mu yi tunani wannan abu da tashin hankali. Kana kallo inda mutane suke sintiri suke zuwa wajen asibiti. In ka je ba sunansa kawai gai ga wani guri da aka ajiye dan mai sunan asibiti, amma duk abin da asibiti ke buƙata babu ƙwaya ɗaya da yake da shi.
To, babban abun da zai baka tsoro ko mamaki ba a nan gizo yake saka ba. Domin sai ka gama aunawa ka duba kana ganin mutumin kirki ne wannan, wallahi sai ka ga gaba ɗaya ya canja daga inda ka ajiye shi. To, wannan ita ce take ba mu wahala.
Ka duba ka ga hanyoyinmu inda za ka je sun zama kwazazzabo, makarantunmu babu, tun ana iya karatun a cikin aji ya zama sai a haƙura a fita, don ajin ba zai hana ruwa ya shiga ba, kuma ba zai hana sanyi ba, ba zai hana iska ta taso ta tafi nan ba, saboda kawai babu abubuwan duk da ya kamata a ce yanzu akwai. Malaman ba su da kulawa, abu duk ya lalace. Matasan babu aiki, ga waɗanda sun gama karatun babu aiki, ga waɗanda su kuma a'a ba su yi karatun ba kuma lokaci ya yi aljihunsu yana buƙatar kuɗi, al'aurarsu tana buƙatar aure, zukatansu suna buƙatar, jikinsu yana buƙatar ado, su sa kaya mai kyau kawai. Kuma ka ga da mutane suke sintiri a ƙofar gidajen ba ina kai ƙara ko ina kukan ba zan ko na kasa ba. Daga ni har kai har wani kowa ba kasawa ya ba, baƙi yake ba. Amma da mu da muke zuwa a ce mu taimaka kaza, mu taimaka kaza, mu bayar. Da waɗanda suke zuwa mu taimaka mu ba su, duk mun haɗu mun sani cewa ba za mu iya ba, dan Allah ne yake yi.
Wallahi ni abin da nake ɗauka in ba mutane, wallahi na san ba zan iya ba, Allah ne ke.
Gaskiya ne.
To tun da haka ne, ka san ba zai ɗore ba. Ne tunanin ya za mu nemo wani zakakuri yadda duk za mu samu shugaba na gari don a ɗauke mana waɗansu daga cikin abubuwan nan. Idan aka samu samarin mu suka samu aikin yi, yawan bani bani za ta kuma yawan rigingimu za su ƙare. Mutum ya fita da safe yana da aikin yi, ya zama hankalinsa ya tafi can, in ya dawo ba abin da yake buƙata sai huta don gobe ta yi.
Haka ne. To amma abin da ya kamata mu yi bayan mun duba mun auna ɗin mun tace, to wallahi sai ga mutum bayan ya shiga cikin ofis ɗin wani sabon rashin imani ya tsira a cikin zuciyarsa, ya manta da kowa daga matarsa sai 'ya'yansa. Su ne mutanen da za ga ina tunani a cikin harkar.
To wannan ka faɗi gaskiya, amma dai ya kamata mu bincika mu duba. Ka ko san mun shiga musiba. Daga lokacin da aka wawa kami ana neman mai gaskiya, sai an yi lalube, an yi lalube, ana bincikawa. Duk wanda aka ɗauka a sai dai a ɗauke su cikin shakka da kokwanton ko To wallahi alƙiyama ta tsaya.
zai iya.
Wallahi tallahi ƙyares ya rage kawai mutum ya tashi.
Inna lillahi wa
Kwana Kamalu.
Akalan kallon.
Ga kwana biyu. Ina bani.
Wallahi kayan miya za ka bani.
Kayan miya.
Eh wallahi.
₦80 kenan. Allah ta ba za ka biya. 80 za ka biya.
Ɗaya ɗaya. Tumatiri na ₦15.
Kaga shi kenan ka 70. Sarkin nasi.
Naira 40 zan bayar.
To je ka. Kucin bashi yara.
Salamu alaikum. Allah, wannan nake so da Allah za ka haɗa mun kayan miya kamar ran.
Kamar ran nan.
Eh, kai haƙuri da ni, idan aka yi albashi zan biya ka.
A'a. Gaskiya saboda yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, bashi kullum kai ne bashi. Duk garin da ban ga mai cin bashi ba kamar ka. Duk garin
kula duk mutumin da ya taimaki wani, ai Allah zai taimake.
Na san wannan sosai ma kuwa.
Kuma yanayin ƙasar nan zaka duba, duk wanda yake cikin ƙasar nan yanzu ya riga ya san abin da ƙasar nan take ciki.
Haka ne.
Da haƙuri ake, bashin nan kowa cin sa yake yanzu.
Eh, haka ne, amma gaskiya ni ba zan iya ba saboda kai kullum ba biya sai bashi. Kuma kana samu.
Ba za ka iya ba.
Gaskiya ba zan iya ba saboda ai kana samu. Kullum kai ne cin bashi. Ba zan iya ba wallahi. Wallahi a je gaba. Kullum cin bashi.
Allah ya iya mu.
Kullum cin bashi. An yi abar din. An yi abar din.
Malam Ibrahim, da Allah mai nake so za ka bani kwalba ɗaya. Sai ka haɗa da wancan kwalba ɗayan. Abin da ya sa ka ga ban zo kwana biyu ba, ɗan zazzaɓi ne ne. In an yi albashi sai in haɗa da Allah in baka.
Abin da wata 3 kai ina neman ka zo ka kawo min wannan ba kawo ba. Kuma akan zan ƙara baka wani bashi? Ai.
To ka bari idan na tashi sai in zo in kama ba. Na? Wallahi ba zai yiwu ba.
Kuma sai ka bani.
Wallahi har da ci mun kwala. Kamar wanda ne maka sata.
Ɗaya kenan.
Yo ko fashi ne na harbi mutum da bindiga na kwaci motarsa, ai mun haka a garin nan.
Yanzu magana kuɗi muke yi akan ina so in yi aure ba.
Wallahi malam, magana ce ta mai ne da na siya a hannunsa, kuma larura ce ta sa ban kawo masa kuɗin ba. Ai sai ya mun afuwa ko?
Kai mai gida ka ci bashin sai kai wannan tsawon lokacin ba kawo ba.
Dai ka sani
Bashi ƙasan nan ma Najeriya bin ta bashi ake. Cika ni.
Ka bani kuɗi.
Ba ni da su. Kuma bashi hanji ne yana cikin baban kowa. Kuma kakka ƙara samun baki a magana tun da ba gurinka na zo ba.
Mai gida, ka bi an kula fa, ni nan daga gani fa kawai dai zan ɗan ɗaga ma kafa ne saboda kai babba ne. Ne zan ɗan ma da amma mu dan daga mu ba ma jin magana in iskan kanmu ne.
Cika ni. Cika ni mana.
Ba ka ra'ayi ba. Kai, me zafi haka? Wai me zafi haka? Ba ka ra'ayi ba.
Ina zuwa.
Ina zuwa.
Ina zuwa. Bari gyara, ina zuwa. Cika ka gani, cika.
Ba ka ra'ayi ba.
Ni na san me zan, ina zuwa.
Shikenan.
Alaikum salam, shigo mana.
Ah, Musa, ka iso? Bismillah ma. Bismillah. Ah.
Ina wurin?
Barka da Lafiya.
Ina gajiya? Ya gida, kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sabi ne ya zo ya ce mun in zo kuna kira ni.
Eh.
Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya. To Musa.
Na'am Alhaji.
Ni ne na ce a ce ka zo. Kamar inda ka a baya mun zauna mun tattauna kuma mun gaya maka manufar, mun gaya maka irin buƙatar da muke yi. Shi sa na ce a kirawo ka don in daɗa jaddada maka irin abin da muke da buƙata. Duk yadda za ka yi bakin ƙoƙarinka, mu za mu yi namu bakin ƙoƙarin. Duk yadda za mu shiga mu fita da karan kanmu da waɗanda za mu yi wa umarni da waɗanda za mu sa su yi wani aikin daban za mu yi har sai mun ga an samu ka ci zaɓen. Ina da jayin Allah ya kaddara kai haka.
To Alhaji, a gaskiya ni ba abin da zan ɓoye muku, kuma abin da kuka riga kuka sani ne. A haƙiƙanin gaskiya ni ba wani abu ba ne da ni, ɗan abin da nake jalautawa da albashi nake jalautawa. Kuma ga nauyin rayuwa yanzu a fito da ni wannan matsayi in zo in yi kafaɗa kafaɗa da ku, da me zan yi wannan lamari?
Malam Musa, da ka ji. Ka ji ka sake ji. Duk abin da za ka kashe a harkar zaɓen daga jiya da muka yi ko shekaran jiya da muka fara tattaunawa zuwa yau zuwa ƙarshen ranar da za a kai ka cikin ofis, kwabo daga gare ka ba mu buƙata. Duk abin da kake samu naka ne da ka yi abin da ka saba yi da shi ka yi, amma abin da za ka batar a siyasa ko abin da siyasar taka za ta buƙata ko abin da takarar taka za ta buƙata, dukkanin su mun ka ɗauke musu. Fatan mu dai ka biya mana buƙata. Lallai tadda wannan karamar hukuma daga irin yanayin da take ciki zama ita ce karamar hukumar da babu kamata, zama ita ce karamar hukuma a bar misali a jihar nan, kamar yadda ita ce a bar misali a koma baya, to zama ita ce a bar misali, ita ce a gaban gaba. Ka fahimta? Wannan shine tunanin.
Shikenan Alhaji, ni kuma na ɗauki alƙawari, wallahi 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 ba sai na rantse muku ba Alhaji, duk abin da kuka ce a kansa zan zauna, Allah shine shaida. Kuma duk mutumin da ya ja ka a rayuwa inuna maka abu na rayuwa na ci gaban rayuwa, baka da masoyi kamar sa. Kuma duk mutumin da bai riƙe amana ba, to rayuwarsa wallahi babu inda za ta je, kuma rayuwarsa ba za ta yi kyau ba.
To ji, a nan ma akwai kayi matambaya. Kana tunanin kana cewa duk abin da muke so shi za ka yi, to bar ka ji. Mun kashe maka kuɗi ba dan in ka ci zaɓe ba mu zo ka ba mu wani. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan mu turo maka mutane ka ba su. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan mu za ka dinga ba kwangila ba. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan sai wanda muka ga dama za ka yi wa abubuwan da ya kamata ba. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan mai maka katsalandan ko mu shiga cikin harkokin mulkin ka ba, ko ka yi abin da muke so a mulki, ko dole ba za ka iya komai ba sai da shawarar mu. Duka babu wani. Mulkin ka da kai kanka ku tafi can ku yi abu. Manufar da muka za muka tsaya maka ko kuma za mu kashe maka duk abin da ake kashewa. Abin da muke so al'umman mu su zauna lafiya, asibitocin mu su gyaru, hanyoyin mu su gyaru, makarantun mu su gyaru, yaran mu su samu aikin yi. Ba muna buƙatar wai kawai aikin yi wai ka ce ko karamar hukuma ka ba za ta iya ɗauke yan karamar hukumar nan waɗanda suke buƙatar aiki ba. Ai akwai ƙananan hukumomi da mu'amala da kai da su za ka ba za su baka dama ku shaƙu, ka ce kana da mutum biyu ko uku su taimake ka su ɗauka maka. Ka je gwamnatin jiha ka lalubo aiki ka samo wa 'yan ƙaramar hukumar ka aiki. Ka je gwamnatin tarayya ka samo wa 'yan ƙaramar hukumar ka aiki. Duk wannan nauyi ne da yana ta a kanka. Ba wai ko yara ne wani ba shi da fuskar da zai iya zuwa ya karɓo. Wannan shi muke da buƙata. Idan kai wannan mu ka biya mu duk abin da muka kashe. Maganar gida kuma da kai, akwai gida da Yushau yake ciki, zan tashe shi ka zauna a ciki. In ma na gai kaɗan, akwai wannan gida da ake sai da 'yan kayan lemo da sauransu ɗin nan a nan bakin titi kan kwana. To idan wannan ya ma ko Alhaji?
Alhaji, ai wannan na bakin titi ba ya ishe shi.
Ya shi.
A bar magana tashi ma daga gidan su shau.
To shi kenan.
Mu dai a wannan amana Ita muke so ka riƙe mana, ka fahimta?
To in Allah ya yarda, Alhaji.
Yawwa. In ka fita nan ka biya wajen su mai jere tela. Ka fahimta? A ɗinka ma riga set 20. Ka gaya musu ni na turo ka.
Har da kaya, Alhaji.
To ai shiga mutane yayu ba riga. Je, Allah ya ƙara su.
Alhaji, na gode.
Ba komai.
Sa a baka.
Mu dai buƙatar mu
Allah ya ji kan mai. Salamu alaikum. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Ba abin da za mu cewa da Allah sai godiya.
Sai dai godiya.
Ashe haka rayuwa take. Komai ya tsanani maganin sa Allah. Alhaji Wada.
To fa.
Abu kamar da wasa. Wai sun fito da ni takara, maganan ma da yake nan gidan ma fita zan yi daga nan gidan, ya ba mu gidan da za mu je mu koma.
Fita ka ce, mai gida?
Eh, abin ya ban mamaki.
To mai gida, ina gana abu kamar wasa, ka ce da gaske abin.
Eh. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Mun sha wahalar rayuwa.
Ah, mun ga rayuwa, mai gida. Wallahi mai gida.
Na ga ta kaina akan rayuwa. Na ga Allah ya taimake ni wannan takarar muka haure.
Ce mun ga rayuwa.
Sauyi ya zo.
Ah, kai masha Allah, mun gode wa Allah. Sai dai yanzu za mu tashi a nan unguwa.
Ina zuwa.
A'a, to masha Allah mai gida. Lallai ne abu farin ciki ya samu.
Eh, kun ƙara su?
Mun ƙara su.
Allah sarki.
Mun ƙara su.
Ina gajiya? Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya.
Lafiya lau. Madalla. Wato dama ba wani abu ya sa na kirawo ka. Ka san shi al'amari na rayuwa. Cewar kai kana wani ɓangare daban ne, kuma ga ne a nan bare shi ne ce magana siyasa ba a yin ta a lallabe.
Gaskiya.
Kuma gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Na samu labarin wai can bare sun fito da kai. Gaskiya fi sabilillahi an yi babban kuskure. Bai dace a ce ka ma biye musu sun fito da kai ba. Don baka cancanta ba. Za mu zauna mu tantance wanda ya dace a fito da shi. Saboda kai baka cancanta ba. Saboda ka je ka janye.
Na'am.
Ka janye.
Kada ka ce za ka yi musu da Alhaji, abin da Alhaji ya zayyana maka. Kai.
To Alhaji, ai ni dama ba ni ne na nuna ina son wannan abu ba, su suka ga cewa ya kamata in fito shine suka fito da.
Understand what I'm saying, my friend. Ba wai ina kin wai fitowa ka ba ne, amma su da suka haɗu can suka fito da kai ba a nemi shawarar ba, shine na ce an yi kan kuskure. Bari mu mu tsayar da wanda muka tsayar fito da shi, mu ne za mu fitar, mu ne za mu muke fitarwa.
Kuma abin da nake so ka fuskanta, gane abin da Alhaji ya gaya maka shi ne mafi ala.
In ka tsaya ma wani haka za ka yi. Mu ne manya siyasa daga nan har Abuja.
So
duk mutumin da bai yadda mun tsaye da shi ba, in ya tsaya ma ya tsaya banza.
Haka yake, kuma ya tsaya wofi.
Mu ne iyayen jam'iyya, mu ne wanda muke.
Wallahi Alhaji, lokacin da aka ce in fito babu irin yadda ban gaya musu ba. Na ce ni ba ni da ƙarfi, ba ni da komai. Suka ce mun komai ba sa buƙata, su dai sun duba sun gani. Kuma ni abin da na gani Alhaji, duk wani wanda zaka je ka so ya samu wani abu ai ba kamar ni ba, tunda ni na jikinka ne kuma na kusa ɗa ne ni fa.
Abin da ke so da kai, ba na son mutum ja da kai maganar nan. A matsayin mu na manya wanda mu ne muke zama muke tantance 'yan takara.
Kwarai.
Kai na faɗa ma ka ci baka tantance ba, na cire ka, ka je ka rubuta in zo sa hannu aika wa jam'iyya.
To wallahi Allah ba zan janye ba.
Alhajin?
Wallahi Allah.
Har ya faɗi wannan magana ka ce za ka yi musu da shi, ka isa, ka yi kaɗan wallahi.
Duk ba kai wannan ba, duk ba kai wannan ba, shi ne me ba za ka yi masa ba. Ba za ka yi maka ka ji ba. Mu muka lokacin Shagari mu muka tantance ɗan majalisar tarayya da na jiha.
Kwarai.
To ya saboda haka NEPU da lokacin da aka yi NEPU da NPC, mu ne yan iskan NEPU da NPC.
Da gaske?
Duk wanda suka tsaya nan mu muka wallahi wallahi sai ka janye.
Wallahi Allah.
San da ba ne ni.
Kwarai.
Banza aikin wofi. Ni za mu yi mutum banza, mutum wofi. Ƙarya ne wallahi. Ni ka wata? A nan? Ƙarya ne wallahi. Wai yaron nan mijin Halima shi na kirawo akan jam'iyya, kin san sun tsaye da shi. Na ce kai ma nan ka je ka rubuta cewar ka sauka, ka nuna cewar kai baka cancanta. Muna manyan jam'iyya, muna manyan jam'iyya tun zamanin NEPU da NPC. Mu ne ake tsayarwa, mu muke tsayarwa. Kin ga tun zamanin Shagari Aminu Kano ya sha daga hannuna a gaban jama'a a ƙauye. Yace ku zaɓe shi, kuma har yau ni ne akan wannan kujera. Amma wai yaro dan kawai zamani ka zo in kira ka in ce tsaye da kai da aka yi baka cancanta ba, ka je ka cire ka rubuta ka ce ka janye, wasu dubi kawar idona wai ba zai ba.
Sirkinmu?
Shi ne Shagari ya sani a gaini Kano.
Ƙwarai.
Rimi.
Ƙwarai.
Kan ya mutu ga kujera taka ta samu karanta kuma ka tare muka karatu. Aka zo muka ne da NPC, muka zo PRP da NPN. Mahmud Waziri shugaban GNPP ya sha kira na taro a Maiduguri. Lokacin ma Maiduguri na zaman lafiya kanin halin ba wani gaban nan.
Kwantar da hankalinka mai gida.
Ya kwantar da hankali?
Ni na san mafita. Na san mafita na ce maka.
Ba wai in kwantar da hankali na ba. Shi wannan yaron an fito da shi ne don fa a mutunci na. A nuna ban isa ba. Ki je ki same shi duk ta hanyar da zaki nuna masa ki janye, ki janye.
Tun da ni dai na ce maka kwantar da hankalinka, na san mafita.
Ni za a yi wulakanci a walo na jam'iyyar UNPN abokina ne. Zik. Mahamudu Waziri shugaban GNPP. Mahamudu Waziri shugaban GNPP kan ya mutu. Ga kujera ta ga ta tawo.
Barka. Lafiya.
Na gaji.
Lafiya.
Lafiya.
Yaya gidan?
Alhamdulillah.
Wato abin da ya kani wajen ka shine ni masoyinka ko mai ƙaunarka. A cikin masoyanka ni ne na ɗaya a ƙaunarka. Alhaji abin da yake bai daidai ba. Ya za a yi a ce ka an kammala komai da komai na dangane da takarar nan taka, ya ce wai ka bari a sa wani. Ai ba daidai ba ne. Wannan cin mutunci ne kuma ba ƙauna ba ce.
Kai da Allah gafara. An gaya maka bani da hankali. Ilimin da Allah ya bani shikenan ya zama na banza. Kenan hankalin da Allah ya idasa min dan na kula na lura ya zama ya tashi a banza. To bari in gaya ma, na san abin da nake.
Wai soyayya.
Soyayyar wofi, soyayya irin taka wannan soyayya ce, soyayyar banza. Baka san an cewa an yahibbu lillahi in zaka so mutum ka so shi dan Allah ba, waya gharaba lahu in zaka yi fushi da shi ka yi fushi da shi dan Allah, wayar da lahu in zaka yadda da shi ka yadda da shi dan Allah. Shi muke yi yanzu, shi muke yi, so muke na son zuciya yanzu, son maso wani. Wannan ai hauka ne. Idan Allah ake yi wa, wai me yasa mutane har abada ba za su gane Allah ba ne? Su gane gaskiya inda take, saboda miyar gidanka. Dan ka gyara miyar gidanka ka tafi can ka tsuguna ka kwashe magana, ka tafi can ka kwashe magana, da ita za ka ci abinci. To ba a yi nasara ba. Idan Allah ake wa, mai isa lokacin da ana yin magana baka gaya maka gaskiya ba? Sai a tafi ko? Wallahi in baka tafi ba, in ban zane ka da mesan nan ba shege nake. Idan ban yaba ma mesa ba shege nake. Aikin banza, aikin wofi. Shi yasa Allah ya bar talaka a haka. Maimakon duk abin da za a ce talaka shine na Allah shine na annabi, shikenan sai ka koma bayan shedan. Ku ɗanɗana kula shi. Allah ya ban kujerar.
Ki gaida gida. Insha Allah in ya dawo yadda ake ciki sai ya sanar da
Ya ki sanar da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ko?
Dama magana ce ta kawo ni. Ka gane? Abin da nake so da kai. Dan Allah, dan Allah magana takarar nan. Dan Allah ka janye. Ko ka san akan menene duk mutanen nan fa suke cike dora ka suke ce maka kai kaza kai kaza. Maƙiyanka ne fa. So suke su haɗa ka fa da surkunayenka fa. Su haɗa mu da kai fa. Kai tunani fa kai ka gani fa.
To ai ni kaina ba wai a san raina suka fito da ni wannan abun ba. Ni kaina na shiga tsaka mai wuya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, na rasa yadda zan. Kuma yanzu kasancewar yanzu in ce musu ba zan yi wannan abu ba, za su ga cewa na zuba musu ƙasa a ido.
Iya ne, rabu da su. Ka rabu da su, amma da nake so da kai, kai dai ka janye kawai.
Gaskiya ba zan janye. Allah ya gani.
Ba za ka janye ba.
Sai dai idan 'yar ku za ku ɗauka ku tafi da ita, ga ta nan ku tafi da ita.
Saboda tawa yanzu kake gaya wannan magana akan abin da bai kai bai taka kara ya karya ba, za ka riga gaya mahaifiyata irin wannan?
Na gaya mata.
Me ya kawo wannan magana a ciki? Eh, akan harkar siyasa. A hana sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ha ba gaskiya bai kamata ba abin da kake.
Dalla ni kar ku
Wallahi abin da kake bai kamata.
Akan siyasa ba za a je a raba sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ce ba.
Haba Umma, ki yi haƙuri. Umma, ki gaida gida.
Wallahi sai dai duk abin da zamu yi da ke, ki rubuta kanki takarda.
To wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba akan siyasa ka ringa gaya mahaifiyata irin wannan.
To mahaifiyata ni ke ba ta ga abin da suka yi min ba.
Siyasa ba hauka.
Ni ban da baki.
Ba hauka ba.
Ban da bakin magana ni. Waye baya son arziki? Shekara ta nawa a cikin wahala?
Ban gaya maka zancen ka ba haka ba, amma dai a gaba na ka ringa gaya mahaifiyata wannan magana.
Su ba ki ga abin da suka yi min ba.
Kawai dai bai dace.
Su ba a ga abin da aka yi min ba ni saboda ban da bakin.
PUP! CUP! Wannan jam'iyya mai alamar kandamu da kanka. Jam'iyya ce ta kyauta kyautatawa mata. Jam'iyya ce da kowannen ku aka samu gwamnati zai kandama da kansa. Kuma leader, zan gabatar da ke ki faɗi kema matsaloli na mata.
To a matsayina na woman leader, ɗan uwana da kuka taru a nan, ina farin ciki da kuka halarci wannan taro na jam'iyyar CUP. Idan Allah ya sa muka ƙetare wannan zaɓe, za mu samu ci gaba wanda ba kwa tsammani.
Mu mata muna da amana, mu da mu za a tafiya nan. Amma idan ya kai ga ci, kafa a tire mu da fada.
Gaskiya.
To salamu alaikum ‘yan uwana wanda kuka taru a wannan waje. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Allah ya ƙara annabi daraja da wasila da fabila fil jannatil firdausi. A har kullun shi ɗan adam shi ike siyo wa kansa kima, shi ike siyo wa kansa mutunci.
Haka ne.
Kuma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama yana ce mana alamomin munafiki guda uku ne. Idan yayi zance sai yayi ƙarya. Idan aka amince masa sai yayi ha'inci. Idan yayi alƙawari sai ya saba. To wannan duk mutumin da ike wannan ya cika babban munafiki. Sannan kuma alƙawari da amana ga ɗan adam, idan kuka yi alƙawari ku cika. Alƙur'ani yana ce mana wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Idan kai alƙawari ka cika. To in Allah ya yarda alƙawarin da nayi, wallahi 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 ba sai na rantse muku ba. To idan kuka zaɓe ni, na ɗauki alƙawarin cewa duk wani abu na ci gaba a cikin garin nan zan kawo wannan lokaci. CUP! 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 Allah ya tabbatar mana da wannan mulki. Kowa zai ji a jikinsa. Mun yi shekaru nawa a banza ba a ji daɗi ba. Yawa kaka. Sannan bayan haka masu zaman banza za su ƙare. Ƙasa za mu kawo muku zaman lafiya. Wannan jam'iyya ta ɗebi da kanka, kowa zai ɗiba da kansa. Jam'iyya ce ta kuci muci. Wallahi, wallahi, wallahi ba sai na rantse ba.
Gwarzo ne, jarumi ne, uban tafiya ne, na maza ne. Ciyaman ne, wanda muke ne, idan ya hau ne, ai zai gyara ne, ai bai cuta ne, mai san jama'a ne, sannan mai kuɗi ne, kuma mai kyauta ne. Gashi nan a zaune, gwarzon jama'a ne, jigon talakawa.
Zaɓi Alhaji Musa Mai Sana'a a jam'iyyar mu ta WPP, Wawura People Party, jam'iyya mai hoton kura. Idan ya ci, za a muku sama da faɗi, za a yi muku hanya hanya, za kuma a buɗe muku wuta a lokacin da kuke santa. Ruwa mara kyau zai wuyar gani a idon ku, ko da naka ɗau na ƙwarai. Ku taimake shi yanar ka kuɗi da yawa. Wawura People Party, jam'iyya mai hoton kura. Ciyaman ne wanda muke ne, idan ya hau ne.
Ga dare sa. Wansa.
Order.